Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji mahaifiyar jarumar Kannywood Fena Adamu ta riga mu gidan gaskiya. Mahaifiyar Nafisa, Hajiya Gaicada, ta rasu a ranar Juma'a 27 ga watan Satumba 2024 da misalin ƙarfe 4:14 na asuba bayan ta yi fama da rashin lafiya. Dattijuwar mai kimanin shekara 60 ta rasu a wani asibiti mai suna Ci Lamurde da ke birnin Yamai. An yi jana'izar ta bayan sallar Juma'a, daga nan aka kai ta gidan gaskiya. Marigayiyar ta rasu ta bar 'ya'ya uku, mace ɗaya, maza biyu. Jarumar ta bayyana wa mujallar fim cewa mahaifiyar tasu ta yi jinya na tsawon makonni 2 asibiti, da ta samu sauƙi aka sallame ta. Kwana 17 da sallamanta sai kuma jikin ya kara tashi, aka mayar da ita asibiti. Kwana 3 da mai da ita asibiti Allah ya ɗauki ranta, in ci jarumar 'yar ƙasar Nijar. Mujallar fim ta ce ɗumbin 'yan uwa da sauran jama'a Nijar, Najeriya da sauran ƙasashe sun taya Fena alhini wannan babban rashi da ta yi, musamman bayan ta wallafa sanarwar rasuwar a social media. 'Yan fim na Nijar da suka je wa Fena taziya sun haɗa da Baba Mitu, Rakiya Musa, Hamza Ɗan Filiko, Jafar Barira Musa, Sahabi Umar, Maryama Waziri, Binta Haske da dai sauransu. Allah ya ji kan Hajiya a gaicata da rahama, kuma Allah ya albarkaci abin da ta bari. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.